Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan littafin namu dai mai suna Jikar Mamman. Kar ku manta, ku ci gaba da yi mana subscribe haɗi da comment, liking har ma da sharing. Hakan shine kaɗai zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikar Mamman. Babi na 9. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Imran ya ce, "Tur da halinki, ashe dama kin san namiji? Wallahi ban taɓa jin na tsani kaina ba irin yau. Na tsani zina, na tsani mai yinta." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Baki buɗe take kallon sa, ranta a ɓace ta ce, "Lallai ma, na yadda da wannan karin maganar da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Ni za ka tozarta bayan ka gama cin gajiya ta?" Cikin ƙunar rai ya ce, "Matsa min tun kafin na yi abin da ban yi niyya ba. Soyayya tana noɗar wasu daƙiƙan matan suna zuwa aikata abin da Ubangiji ya haramta. Komai daren daɗewa dole ne abin ɓoye ya fito sarari. Ina baki shawara, ki gaggawar komawa ga Allah ki tuba." Yana kaiwa nan ya buɗe wardrobe, kayan bacci ya ɗauko ya sa, riga da wando farare ƙal da su. Ga taushi kamar auduga, turare ya fesa. Wani ɗaki ya shiga, sai gashi ya fito da fulo da blanket. Bar mata ɗakin ya fita falo ya kwanta akan kujera. Addu'a ya yana shafe jikinsa. Zuciyarta na yi mata wani irin ƙuna kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito, kamar a mafarki take ganin komai. Tabbas mutumin nan ya yi wa momi ɗinta ƙarya. Shi da ya ba su tabbacin mallakar zuciyar Imran, dole duk yanda za a yi gobe ta kira ta ta faɗa mata kafin su tafi. Kamar yanda bai yi bacci ba, haka ita ma dare ya yi mata tsayi. Allah Allah take safiya ta yi su ƙarasa gudanar da aikinsu. Ɓangaren Dije kuwa, bayan ta koma kasa bacci ta yi, hoton abin da ya faru tsakanin Nabihat da ɗan birni ne yake ta dawo mata. Sannan ga maganganun da Ihsan ta gasa mata. Ba dai saboda ita ba wayayya ba ce shi yasa suke ta mata haka? To insha Allahu sai ta ba su mamaki. Tana wannan tunanin bacci ɓarawo ya gaba da ita. Unguwar Karkasara, ƙarfe 3 na dare. Duk inda dare ya yi, to fa ita ya zame mata rana. Ba za ka iya tantance wanne hali take ciki ba. Har yanzu wannan kamilalliyar fuskar ta tana nan, babu abin da ya canza a jikinta. Sai tarin shekaru da damuwa da suka haddasa mata ciwo. Maman Fanna ce ta shigo, kallon uwar gijiyar tata ta yi. Ƙoƙari take domin ta tuna rayuwarsu ta baya, amma ina, ta kasa. Ajiyar ruwan da ta shigo da shi ta yi, ta ɗaga ta ta zaunar da ita. Tsiyaye ruwan ta yi a glass cup ta bata. Maƙoshinta ya bushe, tausayinta ne ya kama ta. Ba bakin cewa za ta sha ruwa ko ta yi wata alama da za ka gane abin da take nufi. Takan yi mamaki in Imran ya zo ta ji suna fira ko yana ba ta amsa. Shikenan yana gane me take nufi? Ko wata baiwa Ubangiji ya bashi. In ta buɗi baki tana magana, shi yana iya jin me take faɗi, yayin da ita sai dai ta ga bakinta na motsawa. Wani zubin ma kawai labbanta ne ke rawa kamar an jona mata shokin. Sosai ta sha, ajiyewa ta ta ɗan bari ta jima sannan ta ƙara kwantar da ita. Rufe ta ta kashe kwai, ta jawo mata ƙofar ta rufe ta fita. Tsayawa ta yi a barandar gidan inda take haskaka wa mutum abin da ke waje. Babu gilmawar mutum ko ɗaya, sai hasken fitilun gidaje. Inda take haska unguwar, har da hannayen da ta yi a ƙirjinta tana ƙarewa unguwar kallo. Wata mota ce ta tsaya baka, babu daɗewa ɗaya daga cikin security ɗin gidan ya fito. Zaro idanuwa ta yi ta toshe mamakinta, don tabbas ɗan adam mai canzawa ne a kowane lokaci. Za ta iya cewa ta fi yadda da shi fiye da kowane security ɗin na gidan, amma me ya fito da shi a wannan daren? Hannu kawai ta gana cikin motar ya fito da shi da safa a hannun nasa. Ya miƙo mai takarda, da alama kuɗi ne. Mukulli ta ga ya fito da shi inda ya kalli dama da hagu sannan ya ba da mukullin. Nan da nan mai motar ta fita a guje kamar tashin ƙura ta lafa. Da sauri ta juya a guje ta sauko, wani ɗaki ta shiga inda take ajiye mukullan gidan na kowanne ɗaki. Buɗe cabinet ɗin ta ta shiga duba kowanne mukulle saboda ta gane kowanne. So take ta gane kuma wanda ya ɗauka. A cikin sa'a ta gano key ɗin falo ne da na ɗakin Ummi. Tunani ta shiga yi. Gabanta dukan uku uku ya shiga yi. Kar fa a shigo a yi musu wani abu. Sakata ta sa ta kowanne ƙofa da take zagaye da falon. Dawowa ta ta zauna. Tashi ta ta ɗaura alwala ta fara gabatar da sallah, Allah ya dube su ya kare su daga sharrin dukkan wani azzalumi. Ta daɗe a sujjadar ƙarshe tana kuka tana kai wa Allah kukanta. Sannan ta ɗago. Sallama ta yi. Sannan ta ci gaba da jan carbi. Kiran sallar asuba na farko da aka yi ne da sauri ta tashi domin yi wa Ummi alwala. Sama ta ta buɗe ɗakin, har yanzu tana nan inda ta batta, idanuwanta a buɗe, tausayin matan ne ya ƙara kama ta. Ƙara.
Sawa ta ta ɗaga ta, wheelchair ta daidaita mata ta saka ta, tura ta ta har toilet, ɗaga ta ta ɗora ta akan masai. Bayan ta gama abin da za ta yi, ta yi mata alwala ta fito da ita. Dadduma ta shimfiɗa mata, ta zaunar da ita ta sa mata hijabi sannan ta fita. Bayan an idar da sallah, kicin ta shiga domin ɗaura musu breakfast. A ƙauyen ta kai kuwa, ruwan sanyin da ke hannunta ta kwara mata, a ɗimauce ta tashi tana haki kamar wacce ta yi tseren gudu. Dago kanta ta yi suka yi ido huɗu da Inna, cikin faɗa ta ce, "Tun ɗazu nake kiran ki ki tashi ki ɗaukan mun ƙosai ki fita da shi, sai ciniki ake yi, so yake ya huce amma kika yi mun burus." Miƙa ta ta ce, "Wallahi Inna na gaji, shi yasa ban tashi da wuri ba." "To maza wanke idanuwanki ki fito." Tashi ta yi bayi ta shiga, wanke fuskarta ta yi da ƙafafuwanta ta fito. Babu batun ta yi alwala balantana ta yi sallah. Kaya ta canza, da yake yau Asabar babu makaranta, kwalliya ta ta ɗauki botikin ƙosai ta ce, "Inna na tafi." Mm, mm. Ba ta so ta yi magana saboda lissafin kuɗi take yi kar ta ɓata. A soro suka haɗu da Shatu, dariya ta ta ce, "Kin san gidanku yanzu yanzun nan zan tafi? Gani na shiru shiru baki zo ba shine na biyo sahunki." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wallahi gajiya ne, jiyan nan jikina duk ciwo yake. Kar ma kan nono na ya ji labari, duk da ya daɗe gani nake kamar ma ya fashe. Gaskiya su malam ba su da tausayi. Zo mu tafi, ya muka iya, muna son rayuwarmu." Fita suka suka ci gaba da cewa, "Kin san ranar Juma'a da na yi zazzaɓi ban je makaranta ba, sai gashi ya yi sallama a gidanmu da daddare kusan ƙarfe 10:30, wai me ya hana ni zuwa? Wallahi na sake na faɗa wani sai ya yanka ni. Kuma dole ko ban zo makaranta ba in aka tashi na je. Ni ma tsoron da nake kenan, gwara ma mai shayi yana ba mu kuɗi. Kuma ba ko da yaushe yake taɓa mu ba. Tunda na lura muna da yawa wanda suke zuwa gurin nasa. Sosai fa, har da su Mara. Ke dan Allah. Wallahi, suna fira har suka ƙarasa gurin da suke saidawa. Ta siya ƙare, da yake yau mai shayi baya nan, ya tafi garin su Nijar. Ko da suka siyar zuwa suka yi gida suka ajiye botikin nasu suka fito, a hanya suka gamu da Rabi. Zaro idanuwa Shatu ta ce, "Rabi, dama ana ganin ku?" Dariya Rabi tai da kayan Islamiyya a jikinta ta ce, "Wallahi, ya kike? Alhamdulillah, kin daina zuwa makaranta dai. Faɗa wa mama ta fa ne abin da ya faru." Da sauri ta zaro idanuwa ta ce, "So yake su kashe ki? Ƙarya yake wallahi, babu wanda ya isa ya maka abin da Ubangiji bai yi niyya ba. Ko wane ne, bawa yana tafiya da ƙaddararsa ne. Mama ta faɗa mini gwara mutuwa da wannan rayuwar mara amfani. Gwara ka ji kunyar duniya akan ta lahira. Ubangiji yana fushi da masu ɗabi'a da baya so." Zulaidi da kai ya ishe ta ta ce, "Zo mu tafi, ita ta sani." Shigewa suka yi suka tafi, ita ma haka Rabi tana addu'ar Allah ya ganar da su. Sai da suka yi tafiya mai nisa tukuna suka isa makarantar Ɗorawa. Ƙofar a buɗe take, don haka shiga kawai suka yi. Idi mai gadi da su malam suna zaune suna fira, gaishe da su suka yi. Amsawa suka yi fuskar nan a ɗaure Malam Ɗanladi ya ce, "Ai na zata ba za ku zo." Shatu ce ta ce, "Mun je talla ne, ku yi haƙuri." "Oke, ku shige mu je." Kulle gate Idi yayi suka yi gaba suna bin su a baya. Shiga ofis ɗin suka yi, Zulai ce ta zauna ta yi tagumi. Jin hannun Malam Idi ta yana matsa na shanunta, ɗagowa ta ta ce, "Wallahi zafi yake min tun jiya, yau da ƙyar na tashi." Buge mata baki Malam Musa ya ce, "Kullum da akwai irin abin da zaki ce yana yi miki ciwo. Shigar ku muka yi ne, wasa kawai fa muke yi da ku." Shiru ta cire mata riga yana kwantar da ita. Hannu Malam Idi ya shiga sa mata a gaba, inda Malam Musa yana aikin tsotsar nononta. Kamar zai tsige kan nasa saboda tsotsa. Saboda tsabar wahala kuwa kan har ya fara girma kamar wata mai shayarwa. Haka ya kama ɗayan yana matsawa yana shan ɗayan. Malam Musa kuma yana goga mata jijiyarsa a private part ɗinta. Haka ma Shatu, ranar ba ƙaramin wahalar da su suka yi ba. Ko da komai ya lafa zama suka yi domin hutawa. Kusa da Shatu Idi ya je ya ce, "Anya kuwa ba ƙarawa zan ba?" Malam Ɗanladi ne ya ce, "Yanda ka gani." Shiru Shatu ta yi gabanta na faɗuwa, zura hannu ya yi a rigarta yana shafawa. Zulai ce ta miƙe ta ce, "Shatu, taso kar a neme mu." Malam Ɗanladi da tun ɗazu yake kallon Zulai ya ce, "Zo." Babu musu ta zo ta durƙusa a ƙasa ta ce, "Gani." Kau da kai ya ce, "Tashi ke ma ki tashi ku tafi." Tashi Shatu tai tana haɗa hanya. Ƙarfe 8:30 na safe. Kowa ya hallara a kan dining, ba ka jin ƙarar komai sai na cokali. Nabihat da take juya cokali Momi ta kalla ta ce, "Daughter, what is happening?" Murmushin yaƙe tai ta ce, "Very well." Kai Momi ta jinjina ba don ta yadda ba. Daddy ne ya ɗauki tissue ya goge bakinsa ya tashi. Briefcase ɗinsa ya ɗauka. Babu wanda yawa magana saɓanin da da sai ya yi wasa da dariya zai tashi. Ajiye cokalinta ta tafi bayansa. Daddyn Imran tsayawa ya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ina jin kin san dai na faɗa miki tafiya zan yi Cambridge ko?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ƙarasa gabansa ta ce, Please, I am sorry. Da aka yi me? Zuciyarta ce ta yi mata wani irin baki, ta cije laɓanta. Ko da yake babu komai, burinta ya kusan cika, ta ce, "Abin da ya faru jiya." Kai ya girgiza yana duban agogonsa ɗan gidan Rado ya ce, "Sai na dawo, kuma lokaci yana ƙurewa, zan fara zuwa gidan gwamnati ne." Ya sa kai ya fita, dama bai tsammaci za ta yi addu'a ba. Jingina ta da bango, ganin wannan tunanin ba zai kai ta ba, ta koma cikin falo. Kallon Nabihat ta ce, "Nabihat." Tashi ta ba tare da ta amsa ba, kama hannunta mami ta suka shiga ɗaki. "Nasma, ɗauki abincin nan ki kai wa Dije ta ci," cewar Suhaila. Ɗan yatsa na fuska Nasma ta ce, "Anti, kin san ba na son harka da wannan mental problem ɗin ko?" Isan ce ta saki murmushi ta ce, "Sister, ƙyale ta, wataƙila ba jin yunwan take ba, da tana ji ai da ta fito. Ni ma Allah ya haka na gani." Suhaila kai ta girgiza ta ce, "Allah ya shirye ku." Imran ne ya fito cikin wani yadi filters light ash color. An mai aikin monogram, kai daga ganin agogon hannunsa kai kaga mai tsada, sai sheki yake da walwali, golden color, haka ma takalminsa. Medical glasses ɗin da ya sa ne ya ƙara wa fuskar tasa kyau. Tun daga dining har ƙamshinsa ya isa nan. Kafin ya je da sauri Ihsan ta tashi ta ce, "Bara kin ga na yi gaba kafin wancan mala'ikan ya zo ya cika gurin." Kafin ta idda maganar tata har ya zo gabanta ne ya faɗi. Ta san shi da mugun ji, muryarta na rawa ta ce, "Ina kwana?" Lafiya, ya amsa mata a gajerance, haka masu Nasuma da suka gaishe shi. Ganin Dije ya san tana bedroom ɗinsu, ba tare da ya tambaye su ba ya tafi. Tura ƙofar ɗakin yayi a buɗe take, shiga ya daidai da fitowarta daga toilet. Yi je kamar bata gansa ba. A zuciyarta kuwa tsine mai take, ɗan iska kawai, daga kai har itan duk halin ku ɗaya. Ƙura mata idanuwa yayi ga ɗan ƙaramin bakinta na motsi. Wani murmushi yayi mai cike da ma'anoni kala-kala ya ce, "Ke, wa yake faɗa wa haka?" Da sauri ta juyo ta turo baki ta ce, "Ni babu abin da na ce." Matsawa ya gab da ita, jingina ta yi da jikin frame ɗin gado saboda kusancin da suka yi har yana iya jiyo bugun zuciyarta. Lakuce mata hanci ya kuma yi ya ce, "Kina ƙara wata magana sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a gurin nan. Kin san dai iya bata na mai ɗora ki akan turbar da ba ta gaskiya ba ko?" Kautar da kanta ta ba tare da ta ce mai ƙala ba. Ko bai faɗa mata haka ba, ta yi alƙawarin ta daina mai magana. Ta tsani ɗan iska wallahi, kuma gashi mugu da baƙin hali. Me za ta yi da shi? Gwara ya je can ya ƙarata da ‘yar iska kamar sa. Sexy eyes ɗinsa ya ware a kanta sosai yake mata wani irin kallo. Wani irin kallon ƙurilla yake ma jikinta. Jikinta ne ya sanyi sakamakon kallon da yake mata. Ya takure ta, ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Cikin wata iriyar murya da bata taɓa zaton Imran na da ita ba ya ce, "Dija," ya ja ƙarshen sunan. Ɗagowa ta da sauri, da sauri ta ƙasa da idanuwanta domin ba za ta iya kallon waɗannan idanuwan nasa ba. Sosai Imran ke bata mamaki yana juyawa tamkar wahainiya. Ganin bata amsa masa ba, dama bai yi tsammanin za ta amsa masa ba, ya ci gaba da cewa, "Yau zan tafi, baki ji babu daɗi ba zaki kewata?" Mamakin kalaman nasa tai, zaman su fa ya gundure ta, don haka yunkurawa ta yi za ta tashi, ya riƙo hannunta ya zaunar da ita a kan cinyarsa. Kama haɓarta yayi, duk wannan abin da yake zuciyarsa a karye take. Wani irin rauni ya ji wanda shi ma bai san dalili ba ya ce, "Dija, baki bani amsa ta ba." Turo bakinta ta ce, "A'a." Da sauri ya kalle ta, sosai maganar tata ta ɓata mishi rai. Har ya fara ganin laifinsa ne da ya biye wa zuciyarsa, takaici ne ya taso masa. Dire ta ya zura hannayensa a aljihu, jingina ya da bango na wasu sakanni sannan ya juya ya fita ba tare da ya kuma cewa ƙala ba. Kifa kai ta saki wani marayan kuka tana jin tsoron zamanta a gidan. Ko banza ai tana lura Momi na shakkar Imran. Wani irin zama za su yi Imran ya tafi da Nabihat ya batta da Momi da Isan? Ji ta an dafa ta, da sauri ta ɗago ta goge hawayenta. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.